Sama ta ƙasa suna. Gwamnoni sun buƙaci da gaggauta ɗaukar matakan shawo kan tilin bashin da ake bin Najeriya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci Najeriya su mara wa sabuwar gwamnati baya. Asusun bada lamuni na duniya ya amince da baiwa ƙasar Ghana lamunin dala biliyan 3. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Alhamis. Yau dai muna 28 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 18 ga watan Mayu shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta ci gaba da zamanta a yau domin sauraron karar da ɗan takarar shugaban kasa a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, ya shigar a gabanta. A yanzu haka dai kotun na sauraron buƙatar a riƙa haska zaman kotun kai tsaye ta hanyar amfani da kafafen yada labarai. Lauyan Atiku da kuma jam'iyyar PDP Chris Uche shine ya shigar da buƙatar a ranakun 5 da kuma 7 ga wannan wata da muke ciki, inda yake neman kotu da ta amince gidan talabijin ya riƙa haska zaman kotun. Sai dai kuma lauyan hukumar zaɓe ta ƙasa Abubakar Mahmud da lauyan jam'iyyar APC da kuma zababben shugaban ƙasa Wale Olanipekun sun nuna rashin amincewarsu da wannan buƙata, yadda suka bayyana cewar matakin zai kawo rudani a zaman kotu da ake yi. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Fatakwal ta ba da umarnin kai sumame, wato sammaci, ga tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata a jihar Tonye Cole. Alkalin kotun Chiwandu Ngogo ya bayar da wannan umarni akan rashin gurfanar da mutanen gaban kotu bisa tuhumar da gwamnatin jihar Rivers ke yi masu. Alkalin kotu ya dage ci gaba da sauraron wannan kara zuwa ranar 5 ga watan Yulin bana. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin jihar Rivers ta shigar da sabuwar kara akan zargin karkatar da kuɗaɗen jama'a da take yi wa tsohon gwamnan jihar Rotimi Amaechi, wanda yawan su ya kai naira biliyan 96 a lokacin da yake mulkin jihar. Ta wani labarin kuwa, shugabancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta kafa wani kwamiti mai mutane 11 da zai binciki zarge-zargen da ake yi wa wasu 'ya'yan jam'iyyar da yi mata zagon ƙasa a zaɓen bana. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar Malam Yusuf Idris ya fitar a Gusau. Da yake jawabi yayin kaddamar da kwamitin, shugaban jam'iyyar Alhaji Tukur Danfulan ya buƙaci 'yan kwamitin da su yi alƙalanci na gaskiya akan zargin da ake yi wa 'ya'yan jam'iyya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce babu wani abu da zai hana rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Sarkin Musulmin ya bayyana haka ne a lokacin da yake neman a yi wa sabuwar gwamnati mai zuwa addu'o'in samun nasara, a yayin wani taron sarakunan gargajiya da kuma shugabannin addini da aka shirya. Sarkin Musulmin ya bayyana cewar kamata ya yi 'yan Najeriya su goyi bayan gwamnati mai zuwa domin samun nasarar da aka sanya a gaba. Bankin Duniya ne ya shirya taron jiya a Abuja. Daga nan sai ya kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu haɗin kai domin tabbatar da adalci da kuma gaskiya. To a nan kuwa, ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta barranta kanta daga wata sanarwa da ke yawo a shafukan sada zumunta, wadda ake danganta sanarwar da ƙungiyar da kuma wasu ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar nan. Sanarwar dai ta bayyana cewar ƙungiyar NLC ta yi barazanar tsaye da dukkanin wasu harkoki a ƙasar nan, muddin dai ba a tabbatar da adalci akan zaɓen ƙasar nan ba a ranar 29 ga watan da muke ciki. Sai dai wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ƙasa Comrade Joe Ajaero ya fitar ya karyata sanarwar, wanda ya ce ba daga wajen su ta fito ba. Ƙungiyar ta ce ba ta da masaniya akan sanarwar, sannan kuma ba ta wata niyya akan abin da aka alakanta ta da shi. Gwamnatin tarayya ta yi barazanar ɗaukar hayar likitoci tare da biyan su albashi da haƙoƙin likitoci masu neman ƙwarewa da suka shiga yajin aiki. Ministan kwadago Chris Ngige shine ya bayyana haka yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. A jiya ne ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa suka fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 5 domin ganin an biya musu bukatunsu. Ya kuma bayyana cewar ƙungiyar likitocin ta nuna rashin girmamawa ga uwar ƙungiyar likitoci ta ƙasa. Kasancewar a yanzu haka gwamnatin tarayya tana tattaunawa da ita a madadin ƙungiyar.
Ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani Farfesa Isa Ali Pantami ya ƙaddamar da kwamitin fasahar alkinta bayanai wuri ɗaya na ƙasa. An dai zaɓo wakilan kwamitin ne daga hukumomi 29 da kuma kamfanoni tare da malamai. A yayin ƙaddamar da kwamitin a Abuja, an yaye mutanen da aka horas da su ta ƙarƙashin tsarin wanda za su kula da gudanar da shi yadda ya kamata. Tsarin mai suna blockchain an samar da shi ne domin ya kasance fasahar alkinta bayanai a waje ɗaya ta hanyar amfani da kimiyya. Gwamnatin jihar Anambra ta sha alwashin ba da kyauta ga duk wanda ya bayar da bayanan sirri da zai kai ga cafke 'yan bindigan nan da suka kai hari kan ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka da ya sanadin mutuwar mutane huɗu. Sakataren yaɗa labarai na gwamnan Chukwuma Soludo, Christian Aburemi, shi ne bayyana haka a wata tattaunawa da ya yi da wakilin Ogene Chukwu Ofoma a yau Auka. 'Yan bindigar sun kai wa ma'aikatan ofishin jakadancin biyu da 'yan sanda biyu hari akan hanyar Otani Osamala da ke karamar hukumar Ogbaru a ranar Talata, yayin da suke wani aiki a jihar ta Anambra. Aburemi ya ce gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da wannan hari, inda ya kara da cewa ko ma menene manufar maharan, gwamnati za ta haɗa kai da jami'an tsaro wajen zakulo masu waɗanda suka aikata wannan laifi domin a gurfanar da su a gaban kuliya. Tuka da dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya amince da baiwa ƙasar Ghana bashin dala biliyan 3 domin ceto tattalin arzikin ƙasar da ke cikin wani hali. Ministan yaɗa labaran Ghana Kojo Oppong Nkrumah ya faɗa wa BBC cewa bashin da aka tsawaita tsawon shekaru 3 an amince da shi ne a Washington DC. Ƙasar Ghana dai na fama da taɓarɓarewar tattalin arziki haɗi da hauhawar farashin kayayyaki da kuma katutun bashi da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar a da dala. Ana dai sa ran Ghana za ta karɓi kashin farko na wannan bashi dala miliyan 600 nan ba da daɗewa ba. To a sauran sassan duniya kuwa, wani ƙwararre a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sojojin Myanmar sun shigo da makamai da kuɗin su ya kai akalla dala biliyan 1 tun lokacin da suka ƙwace mulki a watan Fabrairun 2021. Duk da ƙwararrun hujjojin da ke nuna alkinta na aikata laifukan a ta'addanci. Mafi yawan makaman da suka fito ne daga ƙasashen Rasha da China da kuma kamfanoni a ƙasar Singapore. Tom Andrews, jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a Myanmar, ya bayyana haka a cikin rahoton da aka fitar a birnin New York na Amurka. Ƙasar Myanmar dai ta fada cikin rikici ne saboda sakamakon juyin mulki wanda ya haifar da zanga-zanga.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnonin Najeriya sun yi kira da a gaggauta ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile hauhawar tulin bashin da ke ake bin ƙasar nan. Ofishin kula da ciwo basussuka na ƙasa ya bayyana cewar yawan bashin da ake bin Najeriya zuwa zangon ƙarshe na bara ya kai tiriliyan 46 da biliyan 25. Jagororin jihohin dai sun bayyana haka a ranar Laraba, yayin wani taron ƙaddamar da sabbin gwamnoni da ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa ta shirya a Abuja. Gwamnonin dai na mai da martani ne kan gargaɗin da shugaban cibiyar na kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta yi musu kan cewar su riƙa yin taka tsantsan da bashin da suke ciyowa da kuma yadda za su riƙa kashe kuɗaɗen su.
Za ku saurari labarin wasanni.
Manchester City ta kai zagayen ƙarshe a Champions League bayan da ta doke Real Madrid da ci 4 ranar Laraba a Etihad. City dai ta fara cin ƙwallo ta hannun Bernardo Silva da minti 23 da fara wasa, sannan kara na biyu a minti 14 a tsakani. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Eder Militao ya ci gaba, wato ya ci gida, sannan Julian Alvarez ya kara na huɗu a karawar ta hamayya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana na ya daren da Allah kai mu Kumbotso da ke nan Kano da kuma Katsina duk za su kasance akan yanayin rana kamar Celsius 38, yayin da Maiduguri da ke Borno da Gombe duk za su kasance akan yanayin cida kamar Celsius 42. Idan muka leka kudancin ƙasar na Asaba da ke Delta da Enugu duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 34, yayin da Ikeja da ke Lagos da kuma Abeokuta Ogun duk za su kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kamar Celsius 33.
Abubuwan da suka faru a makamanciyar rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 18 ga watan Mayun 1953 mutane 32 ne suka mutu sakamakon wata zanga-zanga da mabiya addinin Musulunci suka shirya domin neman 'yancin gashin kai a ƙasar nan. A kazalika a rana irin ta yau 18 ga watan Mayun 2004 tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Plateau bisa ga dogaro da sashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Obasanjo ya dakatar da tsohon gwamnan jihar Joshua Dariye bayan da majalisar dokokin jihar ta zarge shi da gaza kawo ƙarshen rikicin da ya barke tsakanin al'ummar musulmi da mabiya addinin Kirista a jihar Plateau, wanda ya sanadin mutuwar sama da mutane 2,000. A makancin irin wannan rana ne 18 ga watan Mayun 1903 babban jakadan Burtaniya Afirka ta Kudu ya amince da ƙyale masu ilimi da waɗanda ba fararen hula ba, wato ba fararen fata ba, su kada ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa majalisar zartaswa ta ƙasa ta amince da sauyawa ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa suna. Gwamnoni sun buƙaci a gaggauta ɗaukar matakan shawo kan tilin bashin da ake bin Najeriya. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci Najeriya da su mara wa sabuwar gwamnati baya. Da ƙetare kuwa kun ji cewa asusun bada lamuni na duniya ya amince da baiwa ƙasar Ghana lamunin dala biliyan 3. Tukar maganar mu a yau na cewa kwado da linzami baya hana riga mutuwa. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Abdulrahman Abubakar Tsanya ya dafa da fassara. Khadijat Abdullahi Hayat Sadan da ku ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.